من صيامه إلا الجوع, ورب قائم ليس له من قيامه إلا السهر. لا تجعلوا صيامكم جوعا وعطشا، ولا تجعلوا قيامكم تعبا وسهرا، ولا تجعلوا صيامكم عادة من عوائدكم تعدونها كل عام وأنتم ساهون لاهون، ولا تجعلوا صيامكم بعيدا عن أقوالكم وأفعالكم، ولا تجعلوا صيامكم حسرة في قلوبكم يوم جمعكم. ‘Yan uwa musulmi, Allah subhanahu wa ta'ala yake jujjuya mana shekara. A wannan shekarai, watan Ramadana da ya kusanto mu, kowa iya jin daɗi. Ga watan Ramadana nan ya zo, za mu zo mu kwashi garaɓasa ta lada, za mu kwashi, mu samu itak, Allah ya iyauta mu daga shiga cikin wuta. Ya Allah, muna roƙonka don ma jin daɗin da muka yi da zawa watanka, Allah ka ɗiyauta wuyayenmu daga shiga cikin wuta. Allah ka ɗiyauta wuyayen iyayenmu daga shiga cikin wuta, da dukkan wanda muke tare da su, ya Allah ka ɗiyauta wuyayensu daga cikin shiga wuta. ‘Yan uwa musulmi, kowace ibada tana da gaya, tana da hadafi, tana da guri, tana da me yasa aka yi ta. To kada ka zamanto kamar annaka raƙuma ko raƙumi, kada ka zamanto kamar wata dabba wadda idan an kulle ta bata san ba me yasa aka kulle ta, idan an sake ta bata san ba me yasa aka sake ta. Kada ka zamanto a dukkan ibadarka, wadda azumi yana cikin ibadodin, ka zamanto baka san ba me yasa kake azumi, baka san ba me yasa zaka sha ruwa, baka san ba me yasa zaka yi sahur, baka san ba me yasa in rana ta fada zaka sha ruwa. In ka zamanto wannan, ka zamanto kamar wannan dabbai da ake kama ta a kulle, bata san ba me yasa aka kulle ta, sai kai ka san me yasa ka kulle ta. Baka san ba me yasa, bata san ba me yasa ka sake ta. In lokacin sakin ta yayi, kai kadai ka san abin da yasa ka sake ta. Azumi, ya ƴan uwa musulmi, ba barin abinci ba ne da barin abin sha da jima'i da dukkan abubuwan da Allah subhanahu wataala ya hana. Ba shi ba ne azumi, haƙiƙanin gurin azumi. Da yawa daga cikin mu, idan ka tambaye su, wai me yasa kake azumi? Da yawa amsa da zai ba da sai ce min ajal an nahisu bi ju'il faqir, dan mu ɗanɗani yunwa yanda talaka yake ɗanɗana, kowa ya ɗanɗani wannan yunwa. Wasu kuma zaka ji suna cewa a'a, min ajal sihatina, saboda lahiyar mu ce a jiki. A wata guda kai azumin wannan na wata guda, zaka ƙara lahiyarka a cikin jikinka. Wasu kuma zaka ji suna cewa ubudiyatina lillahi azza wajal, kawai ibada mu ce Allah ya ɗora mu. Dukkan wannan abun haka nan ne, haka nan ne dukkan abun da suka faɗi, amma ba shi ba ne babban gurin azumi, ba shi ba ne hadaful asasi na azumi, ba dan wannan ba ake azumi. Allah ya ɗora mana azumi, ba mu kanmu ba, mu kaɗai musulmi ma, ya ɗora ma waɗanda suke tun gabaninmu azumi. To me yasa? Duk dai gurin ɗaya ne, duk dai hadafin ɗaya ne. Sai Allah yake ce mana a cikin Suratul Baqara, aya ta 183, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani. Allah ya ce kutiba alaikumus siyam, an wajabta muku. Kenan Allah ya wajabta mana, kutiba ya farillanta, shine kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum, kamar yanda aka wajabta shi akan waɗanda suke tun gabaninku, su ma an ɗora musu azumi, mu ma an ɗora mu azumi. Me yasa ya Allah? Kamar mun yi tambaya, me yasa ya Allah za mu yi azumi? Sai Allah ya ce la'allakum tattaqun, dan ku ji tsoron Allah, dan ku ƙara jin tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. A cikin Alƙur'ani mai girma, sai da Allah subhanahu wata'ala ya kawo kusan aya 250 akan cewa ku ji tsoron Allah. Ummi kake ka ji tsoron Allah? Da ci da sha ba shi ba ne kaɗai azumi, da barin jima'i ba shi ba ne kaɗai azumi. Babban gurin azumi shine ka ji tsoron Allah, ka ƙara jin tsoron Allah duk cikin rayuwarka, ka ji tsoron Allah. Kai, idan aka bar mutum kaɗai ya zamanto mai tsoron Allah, to duk wani fasadi ya ƙare a duniya, duk wani fasadi da lalaci ya ƙare, domin kowanne iya jin tsoron Allah ba zai ba ɓannai. Kowa in wannan bai yi ba ɓanna, wancan bai yi ba ɓanna, wancan bai yi ɓanna, to shikenan an zamna lahiya, duk wani fasadi da ɓanna ta ƙare. Ashe azumi ba kamewa bace ba kawai da bin shawaice-shawaice, ba kamewa bace kawai da aikace-aikace na batsa, da ba kamewa bace kaɗai da ci da sha da jima'i. A'a, babban hadafin shi Shine ku ji tsoron Allah, ‘yan uwa musulmi. Za ka yi wannan abubuwan gaba ɗaya, amma babban gurin shi shine tsoron Allah. Allah subhanahu wataala yake ce mana, afalam yasiru fil ard, shin ba ku tahiya cikin ƙasa ku yi bulaguro ku gani, fatakunu lahum qulubun ya'qiluna biha, ya zamanto kuna da zukata wanda za su hasko, su hango, su yi hankali da abubuwan da yake afkuwa, wanda yake na alheri da wanda yake na sharri, su bambance kuma su bi alherin wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana. Yace kuma au adanu yasma'una biha, kuma ya kasance suna da kunnuwa wanda za su ji gaskiya su bita, ba kawai ka ji ba ka bauɗe. Kai ka samu zuciya mai hange, mai bambance tsakanin ƙarya da gaskiya. Ka samu ji na kunnuwa wanda za ka ji ƙarya da gaskiya ka bambance. Ka samu idanuwa, idanunka da za su gano gaskiya su bita. Sai Allah ya ce fa innaha la ta'mal absar. Ku sani in an ce makaho ba wanda basirar shi bace bata makabce shine makaho, a'a, walakin ta'amal qulubul lati fi sudur, zuciyar da take cikin kirzai ita ce take basirarta ta makabce, shine makaho. Makaho wannan cuta ce Allah ya ɗora mai, yayi haƙuri, kuma Annabi ya ce ladan shi aljanna. Ba shi ba ne makaho, wanda basirar shi ta kasa gano addini na haƙiƙa shine makaho. Ya bujirce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam shine makaho. Kenan babu tsoron Allah a cikin sha'anin shi. Allah kuma ya ce mana, wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka. Ku sani duk wanda ya butulce, ya kauda kai daga ambatona, daga yawan karatun Qur'ani, daga wa'azi da yake saurara, ya ji kuma ya aikata abin da ba shi da kyawu, Allah zai sanya mai kuntattar rayuwa a rayuwar shi. Banda kuntattar rayuwa, Allah ya ce wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, kuma mu tada shi ranar kiyama iya makaho. Makaho na duniya, ka duba wahalar da yake sha, yayi haƙuri, Allah ya cika mishi ladan shi, to sai a tada shi ranar kiyama yana makaho. To Allah baya zaluntar kowa, Allah sai ya bashi izini yayi tambaya. Qala rabbi lima hashartani a'ama wa qad kuntu basira. Zai ce ya Allah, yaya aka yi yanzu da a duniya ina gani, yanzu kuma ya aka aka tada ni makaho? Sai Allah ya ce kadhalika, qala kadhalika atatka ayatuna, haka ne muka aiko Annabi Muhammadu, in daga cikin al'umma Annabi Muhammadu ne muka aiko shi da ayoyinmu, fa nasita, sai ka manta da ita, sai ka kibinta. Duk abin da yake zai kai ka kusa da aljanna ka ƙi shi, duk abin da zai kai ka kusa da wuta ka ƙi, ka manta da ita, ka juye kai daga ayoyin Qur'ani. Wa kadhalika al-yawma tunsa, haka nan yau kai ma aka manta da kai. Ya jama'a, ilimi haske ne, karatu haske ne. Dole mutum ya yi ƙoƙari ya samu hasken wannan na takawa, na tsoron Allah a cikin zuciyar shi. Ku duba misali, idan ana tahiya za a ta yi, an koro jama'a gaba ɗaya, wasu mutanen haskensu yake haskaka musu har su bi su raɗi su wuce. Wasu kuma suna tahiya hasken yana ƙarewa, yana ƙarewa, wuf, sai hasken ya ƙare. Duk wanda babu haske ko a wannan gurin bai ya iya tahiya. Har su dinga cewa da rona na tabis min nurikum, ku dakata mu da Allah, ku dan sula mana haske kaɗan. Sai a musu gatsai a ce yarje ku duba baya, ga wani haske can ku dosano. Daga sun juya sai a kafa garu tsakaninsu da su. Sai da haske, kuma ilimi haske ne, kuma karatun Qur'ani haske ne. Imam Shafi'i yake cewa na kai ƙaran harda ta gurin malami na Waki, kwanan nan na ɗauko na kasa harda yanda nake yi. Yace fa arshadani ila tarkil ma'asi, sai ya muni galgadi in daina zunubi. Yana daga cikin manya-manyan malamai wanda aka ce idan suna harda suka buɗe takarda sai sun kare wannan takardai share guda, don kai idansu ya kai nan gurin, idansu yana kai nan, to harda ta cafko nan ta shiga nan, kuma haka za a hardace. Allah ya ba su badiha. Da mi kake samun ilimi? Da tsoron Allah, da takwa kake samun ilimi. Yace fa arshadani ila tarkil ma'asi, ya muni irshadi, ya muni galgadi, ya ce zunubi ko mun kankanta shi kada in yi. Me yasa? Yace fa arshadani ila tarkil ma'asi wa anba'ani bi anna al-ilma nur, ya ba labari ilimi haske ne, wa nurullahi la yu'ta li asi, haske na Allah kuma ba a ba mai sabo, Allah baya ba mai sabo. Ƴan uwa musulmi, shi azumi da kuke gani da ya tserar da mu ne daga Bala'i, bala'i zuwa hutu na takawa, ya tserar da mu daga duk wani shirme. Haƙiƙan, haƙiƙan ka tabbata imaninka in ya ƙaru. Ka duba a yanzu azumin nan 10 da ka yi a yau, imaninka da haka yake kamun shigowa azumi? Kai da kanka ka san in dai ka tsaya ka yi azumin dan Allah, ka yi tashi da dare, ka yi karatun Ƙur'ani, ka yi abubuwan duk da ake nema gare ka, ka tabbata imaninka ya ƙaru. Ba kamar da ba ne ba. Haƙiƙan shine malami yake buga misali, ya ce kamar maciji ne wanda ya gani shi da idon shi, shin yana buƙata sai an ce mai gudu? Ai bai buƙata, ya gani da idon shi kawai tserewa zai. To wannan ka tabbata ne, lalle lalle ka ga imaninka ya ƙaru. Lalle lalle wanda ya kusanta ga Allah, Allah yana kusa da shi. Lalle lalle kana cikin ni'ima, kana cikin albarka, kana cikin daraja, kana cikin wanda Allah zai ɗiyauta insha Allahu a kowane dare. A kowane dare Allah subhanahu wata'ala yake zana wasu mutane ya ɗiyauta su, ku ba ku shiga cikin wuta. Kayi yanda duk dare kana cikin wanda aka rubuta an yanke baka shiga cikin wuta hal abada. Kayi ibada. Ya jama'a, mu tashi, mu koma ga Allah, mu roƙi Ubangiji, mu dinga ƙomi na ibada. Ka sallama ma Allah duk wata bukatarka. Lokaci ne na ka gaya ma Allah, ɗan lokaci ne wallahi, kamar gobe za ka ji ana gobe sallah. Wanda ya yi yayi, wanda bai bai samu ba. Yaushe ne muke cewa ga wata ya tunkaro, watan albarka, yanda annabi yake ba mu labari, yanzu har mun yi sulusi daga cikin shi, ɗaya daga cikin uku ya wuce. Wanda suka yi karatun Qur'ani sun samu, wanda ba su yi ba ba su samu ba. Wanda suka yi biyayya ga uwayensu sun samu, wanda ba su yi ba su samu ba. A duka abubuwan da muka zano wanda ake yi a juma'ar da ta huce, ka duba ka ga wanne ne ka yi, wanne ne baka yi ba. Kuma wanda ka yin ba barin shi ba za ka yi, tashi za ka yi tukuru ka ƙara shi, ka ƙara shi, ka jaddada shi da kyau, saboda watan wannan in ya tahi baya dawowa sai baɗi. Baɗin kuma ya isko ka da rai ko ba ya isko ka ba da rai, sai Allah ya sani. Kullum addu'a da annabi yake yi, Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a. Ya Allah, ka gwada mana gaskiya gaskiya ce, ka arzuta mu biyayya ga ita. Wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba. Allah, ka gwada mana ƙarya ƙarya ce, ka kare ce wanda ba kai ka sabko ba, kuma Allah ka ba mu ikon guje mata. Annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin addu'o'in shi yake cewa Allahumma inni a'udhu bika an adilla aw udil. Allah, ina neman tsari da zan fito in batar da wani ko wani ya batar da ni, ina neman tsari gare ka. Addu'a da ake yi in zaka fito daga cikin gida, ka nemi tsari ga Allah ya tsare ka kakka zamanto sila ta batar da mutane, kuma kan wani ya batar da kai, ko ka kaskanta ko a kaskantar da kai, ko ka yi zalunci ko a zalunce ka, ko kama wani jahilci ko kuma a maka jahilci. Haske ne ya jama'a. Allah ya ce Allahu nuru samawati wal ard. Allah shi yake haskaka, shine hasken sammai da ƙasai. Allahu waliyul ladina amanu. Allah shine majibincin al'amarin duk wanda suka yi imani. Saboda haka mu tashi mu koma hasken Allah. Ka tashi a dinga tarawihi da kai a cikin masallatai. Ladan yana addu'a kana amin amin, baka san ba wace amin in ce Allah ya karɓa, an rubuta ka, ka huce, ka huce da wannan. Ku sani ƴan uwa musulmi, shi azumi haske ne a cikin Alƙur'ani, occasion ce, fursa ce wadda Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ya fitar da mu daga cikin duhu na zunubi zuwa haske na biyayya. Zaka yi da azumi baka da komi a jikinka na danas na zunubi, sai lada a tare da kai kawai. Azumi zai kare, komi an shahe ma dukkan zunubanka in dai kayi dan Allah. Hallau kuma minal zulumati shahawat ila nurul qurbat, zai fitar da kai daga zalunci na shawaice shawaice zuwa haske na kusanta ga Allah subhanahu wataala. Azumi yana sa kaga asar kin shi, ana ida azumi kuma ka biyo da sitta Shawwal, zaka ga yanda malamai suka ce daga alamomin da Allah ya karɓi ibadarka bayan azumin Ramadan, da wahala duk wani zunubi da ka san kana yi na da, da wahala zaka koma shi, da wahala zaka koma shi mubasharatan. Ana ida azumi gobe sallah ko kuma ran sallah ma ka samu wasu suna zuwa suna anna suna abin da Allah baya so, to wannan alama ce ta cewa azumin su bai karɓu ba. Saboda haka mu dage. Azumi kamar yadda muka faɗi da fari, ba barin ci da sha da jima'i ba ne ba, a'a, Ka yi azumi da kunnuwanka, kada ya kasance kunnuwanka kullun kiɗi suke saurare. Ka dinga sauraron Ƙur'ani, kana sauraron wa'azi. Ka yi azumi da idanuwanka, kal ya kasance idanuwanka kullun kallon haram, ko da a salula ne, kullun abubuwan da shaidan ma iya kumya ya kalla, kai nan ne kawai kake dubawa. Ka yi azumi da bakinka, kada magana banza ta dinga fitowa daga bakinka. Sannan ka yi azumi da ƙawahuwanka, kada ka dinga taka ƙawahuwanka kana zuwa gurin da Allah subhanahu wata'ala baya so. Duk wanda azumin shi bai bar ba, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, hadisin Abu Huraira, man lam yada qawlu zur, duk wanda bai bar ba faɗin magana ta banza da shaidar ƙarya da sharri da ƙulla ma mutane abin da ba su yi ba, da giba da raɗa da cin nama mutane, wal amal bihi, kuma yana aiki da shi, falaysa lillahi hajatan an yada ta'amahu wa sharaba. Abu Huraira ya ce Annabi ya ce to Allah baya buƙatar azumin shi, kuma rishin cin da bai da yayi da rishin shan, Allah ya yi wargaza shi, yayi azumi na banza. Kenan ɗungungum don mu ji tsoron Allah. Tsoron Allah kuma gaba ɗayanka ne, ba kawai ba kakka ci, kakka sha, kakka yi jima'i, ba shi kaɗai ba ne ba. A'a, ku ɗauki mafahum na azumi ɗungungum gaba ɗaya. Me yasa azumi? Don a ƙara mun tsoron Allah. La'allakum tattaqun, don ku ji tsoron Allah, a ɗaga darajar ku, don ku ji tsoron Allah, ku gyara halinku. Ya ƴan uwa musulmi, kada ku sanya azuminku kawai yunwa da ishirwa. Kada ku sanya azuminku taba'an wa sahara, qiyamu da za ku yi da dare kawai ya zamanto al'ada ce wadda aka saba kowace shekara da dare ana shayi, ana tahira, ana kakkumai da shi wannan. A ibada ce tukuru. La taj'alu siyamakum ba'idan anil aqwali wal af'al. Kada ku sanya azuminku ya nesanci abin da kuke faɗi da abin da kuke aikatawa. Duk abin da kai an ce na azumi, to ka aikata, ka faɗi, ka isar da saƙo. Kada ka yi asara wannan lokaci. Lokaci ne mai tsada, kuma ba zai dawo ba. Ko da ya dawo, la'alla kana cikin ƙasa abin ne. Nawa muka yi azumi da su bara? Nawa suka halarci juma'a bara? Nawa aka yi wa'azi da su bara a cikin azumi? Yanzu suna ina? Suna cikin ƙasa abin ne. La'alla kamun shekara ta zo ni ne, ko kai ne, ko ke ce. Allah gafarta mana. Saboda haka mu dage ya ƴan uwa musulmi, mu dage. Kun gani kamar da wasa, yanzu hal an yi ɗaya daga cikin uku. To biyu daga cikin uku ma nan da nan zai zo, kai gaba ɗaya ma yanzu ka ji ana gobe sallah. Wanda ya yi shi ya samu. Allah ka samu samu. Allah ka gwada mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta ko mun ɗacinta. Allah ka gwada mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata ko mun daɗinta. Ya Allah, wanda ba su da lafiya daga cikin mu, Allah ka ba su lafiya.